Ni kashi na uku wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur, yayin da Hajiya Samira 'yar mutan Kano ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. You must talk, say something mana, say something. Ka yi magana mana. Ta ƙara watsa mai ruwa a ƙirji. Ɗan murmushi ya wadda ya bayyanar da kyakkyawan dimple ɗin shi daidai lokacin da wani ma'aikacin jirgin ruwa ya zo ya ɗan dukar da kai alamun respect, ya ce, "Sir, your bike is ready." Da wani irin murya can ƙasan makoshin shi kamar an masa dole ya masa magana ya ce, "Okay, you can go." Ya juyar da kai yana kallon bike ɗin shi da aka haɗa mishi na ruwa wadda aka ɗaure masa igiya a jikin shi, ga wani ƙarfe mai kyau wanda yake da gudu, gudun tsiya ba kaɗan ba wadda yake jiki. Ya ajiye ruwan kwakwan shi a gefe, ya miƙe tsaye tare da fitowa da sauri. Ta fito daga ruwan, ta bi bayan shi da gudu, ta kama hannun shi ta ce, "I'm going to." Ce, "Ba zai yiwu ba, ki jira ni, ba zai yiwu mu tafi tare ba, ki jira ni in tukunna." Dan juyo da kai yayi ya kalle ta inda ya gama mata magana ba tare da ya ƙara ba, sannan kawai ya wuce. Dariya ita ɗin mata ta manna masa kiss a hannu, sannan ta saka mai hannu ya wuce cike da so da ƙaunar shi take tare da cewa take ta yi magana tana kallon fuskan shi. Ganin bai kalle ta ba ne yasa ta sake mai hannu a hankali, ta juya da sauri ta je wajen da take zaune, ta karɓi jaket ɗin da ya cire, shi kuma ya yi wurin mashin ɗin nan nasa na ruwa. A hakan yake jin wani irin yanayi. In dai har yana Najeriya to yana buƙatar haka, in yana wannan wurin to kawai mashin nashi na ruwa yake hawa domin ya samu nutsuwa ya je ta yawo a ruwa. Yana sha'awar yawo a ruwa. Ɗan tsaki ya yi domin kuwa Lagos ɗin ma baki ɗaya yanzu yana jin ta wani yanayi, ta zamo is too local. Shiga ruwan yayi inda har ya gama komai ya kai shi har gwiwa, kana ganin shi kaga wanda ya kware da shiga ruwa. Sannan ya hau kan mashin ɗin, ya juya yana kallon bebin nasa wanda take tahowa gare shi, tana riƙe da jaket ɗin nan da ta karɓo akan can ɗin, ta ɗora akan fanti da brazier da ke jikinta, tana gyarawa kuwa tana gyara kanta. Ruwan ɗin ita ma sai shiganta yake ce, "Ki je fa ki jira ni fa, wannan yarinya ba ki jin daɗi ko?" Gyaɗa mata kai, gyaɗa masa kai ta kawai tana hakan ɗin. Tana ƙarisowa gare shi, ta rungume shi ta baya, ta ɗora hannunta kan cikin shi, tana ji tamkar za ta cinye shi saboda so. Ɗan yatsa na fuska yayi, ya ɗan damƙo hannunta, ya cire igiyar da ke jikin shi, ya kunna mashin ɗin da wani irin jarababben gudu, yana tafiya yana jan mashin ɗin sai cikin ruwa. Daga hannu sama take tana ihu haɗi da ƙanƙame shi, tana jin daɗi kawai inda suke akan ruwan nan. A cikin tsoro take, a yayin da shi ko sai gudu yake ga baki ɗaya. Ita ɗin ma a tsorace take, amma dai tana jin wani yanayi tunda tana tare da shi. A haka dai kiss ta ƙara masa a baya cike da murna, ta ƙara ƙanƙame shi. "In dai ina tare da kai bana da matsalar komai." Ƙara lanƙwashe murya ta yi cikin wani irin yanayi tana faɗin, "Kar ka damu, ina tare da kai. I'm so happy da ka zaɓe ni a rayuwarka." Ƙara gudun mashin ɗin yake haɗi da lashe lips ɗinsa. Cikin wani irin yanayi yake juyi da galla da mashin ɗin a cikin ruwa. Ruwa na musu feshi a fuska. Ƙara ƙanƙame shi ta yi daidai lokacin da idon ta ya hango mata mutum, kafar mutum ta cikin ruwan ɗin. Da sauri take nuna mishi abin da ta gani. Bisa mamaki shi ɗin ma yake kallo, ba tare da ya kalle ta ba ya murmushi iskanci ya ce, "Mene wani abin nan? Ku matsalan ku Nigerian girl ɗin nan kenan." A hankali ruwan ya ɗan hurgo ta sama kaɗan wadda ya sa ta hango fiskan mace ce. Ihu ta sosai, "Jesus, look, is human being fa, I think it's a girl fa. Jesus, I hope dai bata mutu ba." Da sauri ya ɗan jiyo, da sauri ya kalle ta ya ce, "Stop, bar wannan shashanci rubbish ɗin tukunna." A yatsine da fiskan shi yake kallon wurin. Da sauri take ƙara ƙanƙame shi. "Ba fa wasa nake maka ba, I'm serious." A hankali cikin tsananin gajiya da ita ya kalli inda take nuna mai fuskar mutum da ya gani kaɗan ne, sai kuma hannunta da ya zo da sauri ya yo kanta. Hakan ya sa ta yi nitse cikin ruwa, ta ƙara yin ƙasa. Ta ya za a yi mu taimake ta yanzu? Gashi ban zo da wayana ba, da mun kira ma'aikata sun zo.
Kina tare da wayanki ne? Bata gama kiran sunan shi ba ya kashe mashin ɗin. Wani irin miƙar da hannun shi yayi, ya daka tsalle ya faɗa cikin ruwan ɗin. Daidai lokacin da daidai inda take kuwa ta yi ƙasar ruwan ɗin. Sun gumo ta yayi inda ta ya buɗe hannu gefe guda ya kamo ta. Ga baki ɗaya hannunta sun fara sandarewa, tana ƙasa ƙasa, idanunta a kulle, babu ko numfashi a tare da ita. Wani irin sauri yayi yana numfashi da baki ya samu ya fito da ita saman ruwa, yana iyo kamar wani kifi kafin ya ƙariso wajen. A hankali ya buɗe hannun shi yana kallon fiskarta, inda ya sa ta kan mashin ɗin ya samu suka fito gaɓa. Yana jin wani abu wadda tun da yake bai taɓa jin irinsa ba a rayuwarsa. A hankali ya ja ta da hannun shi ya haɗa ta da jikin shi, ya ɗora kan fuskanta kan ƙirjin shi, inda ya kifa fuskarta, inda ya miƙar da hannunta sama yana jin ƙafar shi tamkar kifi. A haka ya ci gaba da iyo har ya iso saman ruwan nan. Wurin mashin ɗin kuwa ya ƙariso. Gabanta na mugun faɗuwa saboda tsoro, tana hango kanshi nesa da mashin ɗin nasu. Ihu take tare da cewa, "Thank you, Jesus." Da sauri ta kwala masa kira, "Ga munan ta nan." Wani irin ƙoƙari da wani irin fisga Hamida ta yi daga cikin ruwan nan, wadda cikinta ya ɗori ruwa sosai ba kaɗan kaɗan ba. A hankali a hankali yake ƙarisawa wurin mashin nashi, wadda yana zuwa kuwa ya hayo kan mashin ɗin da ita. Kallon fuskar ta kawai take, ta zaro ido ta ce, "Jesus, she is beautiful." Kunna mashin nashi yayi haɗi da gyara mata zama a ƙirjin shi, ya ja mashin ɗin da wani irin fitinannen gudu. Tana nan ƙirjin shi sai bugawa yake kowane minti. Bai ɗauke su wani lokaci mai tsayi ba suka iso. Ya kai su gaɓar ruwan, da sauri ya kashe mashin ɗin. Bai damu da kan ruwa ya tafi da mashin ɗin ba, ya ciro ya diro daga kai haɗi riƙe da ita. Da sauri ita ɗin ma ta sauko ta bi bayan shi. Yana ɗauke da ita ya fito har gaɓa, ya shimfiɗe ta a ƙasa yana kallon fuskanta. Daidai lokacin da ita ɗin ma budurwar nasa ta ƙariso, ta ɗan ɗago kai ya kalle ta tare da jan gilashin idanun shi sama kai. Cikin muryar shi ta yake magana, "Ki je ki nemo min medicine." Da sauri ta ce, "Okay, handsome." Ta bar wajen da ɗan gudu gudunta. A hankali ta juyo, ya juyo da ita. Idanun shi da suka kaɗa brown idanun shi ya sauke a kanta. Kare mata kallo ya ɗora hannun shi kan cikin nan nata wadda ya ɗan yi ƙato saboda ruwa da ta sha. Yana kallon fuskarta. Sau uku yana danna mata cikinta, babu response. Hakan yasa ya buɗe bakinta yana kallon fuskanta. A hankali yana kallo, ya ɗora bakin shi kan nata. Da sauri ya limshe ido yana hura mata iska cikin bakinta kafin ya ɗago kanshi ya mai da hannunsa cikinta yana dannawa. Har yanzu dai babu response. Hannunta ya ƙara murzawa a hankali saboda yadda suka saba. Yana kallon fuskarta yana jin wani irin feeling. A hankali yake danna cikinta. A hankali ya sake kai hannunsa yana ƙara dannawa. Har yanzu dai babu response. Ya ci gaba da hura mata iska kafin ya koma ya fara ruɗewa. Ya ci gaba da danna cikinta yana kallon fuskanta. Ya rasa yanzu abin da zai yi. To alhamdulillah, wannan kenan. Sake danna cikin ta da ƙarfi da hannayensa duka biyu, fuskanta yake kallo cike da damuwa. Ya ce, "Joel, please, yi mini magana mana." Ya sake danna cikinta. Wani irin nishi ta yaɗe da bankarowa. Ruwa ne wani irin fitowa daga baki da hancinta. Da sauri ya ɗaga ta ya ɗora kanta a kafaɗun shi yana bubbuga bayanta. Ruwa ne ya ci gaba da fita ta baki da hancinta. A hankali ya ce, "Sorry." Sai da ta yi aman ruwa ba kaɗan ba ta sake zubewa sumammiya a ƙasa. Juyawa ya hango Vanessa tana ƙarisowa wajen ita kaɗai. Hakan ya sa ya ja tsaki ya mai da kanshi ya kalli fuskarta. Jin ta yi shiru ne, ganin ta sake suma ne ya sake ɗaga ta kamar wata 'yar bebi ya fara tafiya da ita. A ruɗe Vanessa ta bi shi da sauri, ita ma ta ce, "Habib, where are you taking her?" Taking her? Ba tare da ya kalle ta ba, idanun shi na kanta yana kallon fuskar ta, yace, "Asibiti." Da sauri take ƙoƙarin cin mishi, kafafunta na shigewa yashi. "To amma medicine ɗin suna zuwa yanzu fa, suna neman first aid box ɗin ne." Ba tare da ya kalle ta ba ya ƙara saurin tafiyar shi. "Ba zan iya jiran su ba." Daidai lokacin da ya fito parking lot, buɗe babban motarsa jeep ɗin nan yayi ya shiga, ya saka ta a baya, inda ya sa jacket ɗinsa ya rufe ta da shi, ya nufi gaban motan inda ita ma ta ƙarisa ɗaura hafkin kimono ɗinta.
wadda take ɗaura igiya ta zagayo ta gaba ta shiga ta ɓangaren mai zaman banza. Ya tada mota, ya mai da kallon shi gare ta kafin ya yi wa motar key, da mugun gudu ya bar wajen ɗin. Ta ce, "Handsome, to yanzu ina za mu je? Ina kuma za mu kai ta? Ba mu santa ba. Baka tunani ko ma halittun cikin ruwan nan ne da ake magana suna zamowa mutane?" Wani matsiyacin kallo ya mata kafin ya miƙa hannu ya kunna waƙa a motar shi ya kama bi yana furzar da iska daga bakinsa. Wani private hospital ya so mai suna Safeguard Hospital ya kai ta, inda ya faki ne buɗe da sauri ya ɗauko ta. Kan yi wani tafiya suka karɓe ta daga hannun shi, aka kwantar da ita, aka bata gado. Bin fuskanta ya da kallo a wurin, yana kallon ta inda yana haɗa boturan shi, daidai lokacin da Vanessa ta ƙariso ta zo inda yake tsaye, tamkar za ta shige jikin shi. Take shafa kumatun shi a hankali, take kallon fuskan shi, ta ce, "Let's go home, baby, tunda dai mun kata asibiti." Kallon ta yayi kafin ya janye hannunta daga fuskar shi, ya bi bayan dakton da ya ga suna ƙoƙarin shigar da ita wani ɗaki. Har cikin ɗakin ya bi su, ya ga suna ƙoƙarin ɗaura mata oxygen wadda yake ƙoƙarin fixing a hancinta. Da sauri ya juyo ya kalle shi haɗi da murmushi ya ce, "Don't worry, young man, she will be fine. Tana buƙatar oxygen yanzu saboda numfashinta da ya riga ya makale a wani wuri. For now, kaɗan bar mu mai aikin mu, please, sir." Fiskar ta yake kallo kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Wata nurse ta biyo shi da folder da takardar bill, wadda ta fara miƙa masa takardar bill, sannan ya karɓa. Ta ce, "Sir, sunanta da kuma shekarunta." Kallon nurse ɗin nan ya da shanyayyun idanunsa masu kama da mai jin bacci ya ce, "Sunanta Joel, a shekaranta 19 ko 20." Da sauri ta ce, "Okay, is all we need now. Yanzu batun bill, akwai abubuwan da za a yi, ka je ka biya a can." Tashi ya ce, "One minute." Fita ya yi domin babu kuɗi a jikin shi. Motarsa ya je ya buɗe wallet ɗin shi, ya duba ya gani kuɗin da ke ciki US dollars ne kawai, naje kuɗin Najeriya 1,000 ne kaɗai. Hakan ya sa ya ɗauko ATM na First Bank nashi, saboda tun da ya shigo Najeriya bai canza kuɗi ba. Ya rufe mota ya zo POS ɗinsu, ya zo ya basu, ya biya kuɗin ɗin, sannan ya kalli nurse ɗin da ke kallon shi ce, "Take care of her, zan je gida in ɗan watsa ruwa in canza, zan dawo ba da jimawa ba." Murmushi ta yi mai haɗi da washe baki domin gayan ya burge ta, turancinsa ma ya mata kamar ɗan Amurka. Ta ce, "Okay sir, I will do that for you." Ɗauke kai yayi yana kallon Vanessa ya ce, "Good." Ɗaga mata hannu kawai yayi wadda ta cika ta yi fam. Ce, "To shi kenan, za mu iya tafiya." Yayi magana ya nufi hanyar fita daga reception ɗin nan yana tako ɗaiɗai. Bin shi ta yi da kallo. A rayuwarta idan akwai abin da take buƙata to bai wuce abi ɗinta ba. Tana bala'in son shi ba kaɗan ba. Yanayinsa ya gama burge ta, haɗaɗɗe ne ta kowane ɓangare ya mata. Ba za ka taɓa gane halin shi ba duk daɗewan da za ku yi da shi, domin yana da wani irin miskilanci wadda kuma fahimtar shi ka gane halin shi duka zai matuƙar wahala. Da sauri ta biyo shi da murmushi tana turo turo baki, wai ita a dole tana fushi. Lokacin da ta fito har ma ya shiga mota ya tada mota, ita kawai yake jira. A hankali ta buɗe ɓangaren ta na mai zaman banza ta shiga ta zauna. Ya jiyo ya kalle ta da murmushi kaɗan a fuskan shi, yana kallon fuskar ta ya ce, "Cool down." Da sauri ta kama ɗayan hannun shi ta masa kiss da murmushin, ita ma ta ce, "I love you, Abi, please ka daina shashshare ni haka." Dan murmushi ya mata yana kallon ƙwayar idonta kafin ya mata alamu da ido akan ta sake mai hannu. Murmushi kawai ta yi ta sake mai hannu bayan ta ƙara masa kiss a hannun. Kunna motar ya furzar da iska ya ja mota suka bar asibiti. Victoria Garden ya wuce da ita. Gaban wani babban haɗaɗɗen gida ya yi hon, mai gadi ya buɗe mai, ya shige ciki ya faka motarsa. Haɗaɗɗen wuri ne mai kyau da faɗi da fulawa da ya ƙawata wurin da kyau. Ya fito ba tare da ya jira ta ba, ya buɗe ƙofa ya shige ciki. Babban falo ne wanda ya kasance komai na cikin safari ne. Ɗakin ya haɗu sosai. Ya ƙarisa wajen ɗin, wajen firij ya buɗe ya ɗauki ruwan Eva. Buɗewa ya kafa kai daidai lokacin da ta shigo sai kumbure kumbure take. Share ta yi ba tare da ya damu da ita ba, sai da ya gama da goran ruwan ya jefar a cikin dustbin, ya buɗe wani ɗaki ya shige. Ɗakin nashi shi ma wannan da ya shiga komai nashi fari ne, sai dai yana da sirki da sky blue. Ɗakin ya yi mugun kyau fiye da ma misali, kamar a Turai. Ya jefar da wayan shi iPhone 11 akan makeken gadon shi. A hankali ya kai hannun shi ya limshe idanun shi a gajiye, ya cire boturar rigar shi ya sa kai bayan yayar a ƙasa ya wuce.
Daga shi sai ƙananan kaya, ya wuce ya yi banɗaki domin watsa ruwa. Ruwa mai zafi ya haɗa haka saboda turaren wanka da ya zuba. Nan take bayan ya ɗauki ƙamshi, inda ya shige ruwan ya limshe ido. Ya daɗe a cikin ruwan yana jin ɗumin na ratsa shi, yana jin daɗi. Ya kai minti 5 a haka kafin Vanessa ta yi knocking na ƙofa. Wayar shi ne a hannunta. Murya can ƙasa ta ce, "Handsome, your phone is ringing." Ya na fuskar shi ya tamkar tana kallon shi. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Who is calling?" Kallon screen ɗin ta, ganin Dil ne da alamar zuciya a gaba yasa ta ce, "Dil ne." Wani irin murmushi ya yi wadda ya bayyanar da fararen haƙoran shi a waje, ce, "Ki ajiye wayar ɗin, idan na fito zan kira shi." Murmushi ta tare da cewa, "Okay, my love." Mai da wayar ta ta ajiye kan gado, ta fice ta shige ɗaya ɗakin da ke kusa da na love ɗin nan nata. Ɗan akwatin da yake wurin ta ɗauko. Wanka ita ma ta ta sa haɗaɗɗen kayanta mai kyau, ta feshe jikinta da turare, ta fito daga ɗakin sanye da Oyo Allah. Ya fito daga ciki sanye da kayan wanka, inda daidai lokacin da ta buɗe ƙofa ta shigo tana kallon shi yana tsaye gaban mirror sanye da kayan wankan a jikin shi, yana ƙoƙarin shafa mai. Kallo ɗaya ya mata ta mirror, ya ɗauki kansa a hankali. Ta mai da ƙofar ta rufe, tana wani irin tafiya ta ƙariso gaban mirrorn, ta baya ta rungume shi, duk da ya fi ta tsawo sosai. A bayan shi ta ɗora kanta haɗi da shafa ƙirjin shi da hannunta da take yi wadda ke ɗauke da gashi. Ta sauko da hannunta har zuwa cikin shi. "Handsome, let me help you, in shafa maka mai ɗin. Menene zai sa ina tare da kai kuma zan barka ka riƙa waɗannan ayyuka kana wahalar da kanka?" Ta yi magana haɗi da janye hannunta daga cikin shi, ta gangaro da shi, ta sake haurarwa zuwa ƙirjin shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon kanshi ta mirror. Ɗan murmushi ta yi haɗi da zagayowa ta gaban shi, ta fara shafa masa man ɗin har ta gama, tana kallon fuskan shi. Kallon ta yake da idanun shi da suka canza kala. A hankali ta kai hannunta kan lips ɗin shi tana shafawa gentle, tana mishi wani irin kallo, ta ce, "You are so cute, Abi. I love your skin. Skin naka yana matuƙar yi mini kyau, samun irinsa yana wahala." A hankali ta janye hannunta daga kan lips ɗin nashi, ta ci gaba da shafa masa mai ɗin har ta kammala, tana kallon fiskan shi. Bayan ta kammala ne ta sake ɗora hannunta kan ƙirjin nashi, ta fara wasa da hannunta, tana yi tana sauka. Idon shi a limshe haɗi da cizon lips ɗinsa. Yadda ta ga yana yi ne ya bata damar ci gaba da abin da take da kuma faɗin abin da ke ranta. Ta fuskance shi da kyau, ta kai hannunta setin kumatun shi tana shafawa har zuwa kunnen shi. Cikin cool voice ɗinta take cewa, "Handsome, I want to feel you. Na gaji, na gaji, ko da ɗan romance ne. Ka taimaka, ina buƙatar in samu ciki da kai. Ka taimake ni, Abi. I want be pregnant for you, for a handsome young million naira like you, Abi. Make me your baby mama, please." Ta ƙarashe magananta da dukkanin gaskiyanta. Da sauri ya buɗe idanun shi haɗi da mata wani mugun kallo, ture ta yayi baya da wani irin sauri ya shige bayi. Ya kai minti 10 a ciki kafin ya fito ya ƙara goge jikin shi yana kallon ta. Cikin wani irin ɓacin rai ya shirya cikin wasu haɗaɗɗun kayan safari da baƙi, ya feshe jikin shi da turare. Ba ƙaramin kyau ya yi ba. Ya ɗauki key motarsa a gaban mirror ya wuce ya sauko ƙasa. Wajen motarsa ya ƙarisa, ya buɗe motar ya shiga ya ja ta. Masallaci ya fara tafiya ya sallah, sannan ya fito ya shige restaurant ɗin da ke kusa da shi ya yi take away, sannan ya fito shiga mota ya ja motar zuwa asibiti. Parking ne a harabar asibitin. Ya fito yana kallon ko ina, ya yi kyau ba kaɗan ba. Ya rufe motarsa ya shige cikin asibitin. Taku yake ɗaiɗai ya ƙarisa ciki da sauri. Nurse ɗin ɗazun nan da take zaune kan kujera ta taso take masa barka da dawowa, "Welcome, sir. Let me take you to her room. Amma gaskiya sir, patient ɗinka ta sha ruwa sosai. Kaga ruwan da aka cire a jikinta kuwa a cikinta?" Tsayuwa ya yi tak yana kallonta. Murmushi ta yi masa ta ce, "Don't worry, she is fine. An yi iya ƙoƙari wajen ceto rayuwarta, an fitar da ruwan da ta sha, amma dai ta sha ba kaɗan ba. Bacci take, bata tashi ba har yanzu, but I'm sure any moment for now za ta iya tashi." Ci gaba da tafiya suka yi inda ta buɗe masa ƙofar da aka kwantar da ita ta shige ciki. Ya bi bayanta yana kallon gadon da take kwance. Akan gadon an sa mata kayan asibiti, an kunna mata Heater na ɗaki. Ɗakin ya yi ɗumi sosai. Mai da ƙofar ya rufe lokacin da idanun shi yake kanta. Ya tsaya a wurin tare da rungume hannun shi a ƙirji yana kallon ta. Ɗauko wani magani nurse ɗin ta zo inda yake tsaye ta ce, "Sir, maganin nan kowanne guda ɗaya za a bata idan ta tashi, saboda yana da ƙarfi sosai." Gyaɗa mata kai yayi. Ta koma ta ajiye maganin, ta dawo ta ce, "If you need anything from me, ina jira, ka sanar da ni." Ta nuna masa wani wajen da zai ɗan danna idan yana buƙatar ta. Gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ya mata magana ba, ya matsa gefe, ta buɗe ƙofa ta fice. Ya jima a wurin yana kallon ta cikin yanayin na damuwa da yake cikin fiskan shi, yake kallon innocent fiskanta. Gashin kanta ya kwanta sosai, tana fidda numfashi a hankali, an mata gyara, an kuma mata ƙarin ruwa. A hankali ya ɗaga ƙafansa kamar baya son taka ƙasa, yana kallon fuskanta. Kamar wani magnet ne ke jan shi zuwa gare ta. Ya ƙarisa gaban gadon ya tsaya a kanta yana kallon fuskarta. A lokacin ya lura da bandejin da aka sa a goshinta, alamun tana da injury a wurin. Kujeran gaban gadon ya ja ya zauna yana kallon ta da still ko kifta ido baya yi. Shi kanshi bai san me yasa yake kallon ta haka ba, ya dai samu kanshi ne da buƙatar kallonta ba tare da ya tsaya ba. Saukar da idanun shi yayi akan hannunta wadda yake sakale da ruwa. A hankali ya miƙa hannun shi ya ɗauki hannunta ya riƙe yana kallon hannun nata, yadda gashi ya kwanta a jikinta. Kafin ya saukar da numfashi ya sake kallon innocent fiskan nan nata, kamar ya kira ta ta yi magana. Ta cikin wani irin yanayin muryarsa mai sanyi ya ce, "Joel." Shiru yayi yana kallon fuskanta kan ya limshe ido ya ƙara holding na hannunta tight. Ya ɗan furzar da iska yana ganin fuskanta. Ya fara tunanin lokacin da ya fara kallonta a cikin ruwa, yadda take ciki da yadda ya ga fuskarta tana wani irin haske sosai a ruwan nan. Motsin da ya ji na hannunta ne a cikin nashi yasa ya ɗago da idanun shi wadda har sun canza kala sun kankance. Ya sauke idanu a hankali a hankali. Ta ci gaba da buɗe idanuwan nan nata tana kallon mutumin da ta gani a kanta cike da mamaki, yana mata wani irin murmushi, yana mata murmushi mai kyau. Da sauri ta rintsa idonta cike da tsoro, ƙirjinta ya fara bugawa. Ta fara tuno da abin da ya faru da ita lokacin da ta buɗe ido ta ganta a cikin ruwa. To yanzu a ina take? Waye wannan mutumin da yake mata murmushi? Bata ƙarisa maganar zucin ba ta ji saukan iska akan fuskanta. Ba shiri ta buɗe idanunta a ruɗe tana kallon shi. Kallonta yake a hankali, ya matse hannunta da yake riƙe da shi har lokacin yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Ya kike jin jikin naki yanzu, Joel?" Zaro ido ta yi a ruɗe tana masa wani irin kallo kan ta fashe masa da wani sabon kuka. Ta fisge hannunta daga nashi a ruɗe, ta yunkura za ta tashi kenan kanta ta taso suka yi gware. Wani ihu ta sa sai da sauri sai da ya miƙe tsaye yana shafa goshin shi yana kallon yadda take kuka riƙe da goshinta tana shafa inda ta bugu. Hakan yasa da sauri ya diro daga gadon ba tare da ya lura da drip, wai ta diro daga gadon ba tare da ta lura da drip ɗin da ke hannunta ba, duk da bata jin ƙarfi, sai da ta ga ba za ta iya gudu wurin ƙofa ba. Wani irin jiri ya ɗibe ta za ta faɗi, ya tarbo ta ta faɗo jikin shi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon fuskanta yana riƙe da ita gam. Zaro ido ta yi, hawaye yana zuba daga idonta, tana kallon shi bakinta na rawa. Kallonta yake calmly da limsassun idanun shi. Saukar da idanunta ta tana ƙoƙarin fisge jikinta daga nashi, ta kasa saboda riko da ya mata. Sake ɗago ido ta yi ta dube shi da suke cike da hawaye, ko ina na jikinta na rawa, ta kasa magana. A hankali ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗaga ta ya maida ta kan gadon. Da sauri ta ɗauki filo ta kare jikinta da shi, jikinta ko ina rawa yake sosai. Kusa da gadon ya je, ganin yadda ta ruɗe ne, da murmushi a fuskan shi ya ce, "Hi Joel, calm down, ba cutar da ke zan yi ba, you are safe, okay?" Kare fuskanta ta yi da filo sosai, hannunta na rawa daidai lokacin da nurse ta buɗe ƙofa ta shigo saboda ihun da ta ji. A ruɗe Hamida ta sake wani kuka, ta rufe fuskanta da filo tana neman inda za ta shige. Bakinta har rawa yake yi, tana damƙe da filon ta ce, "Mama, mama, wayyo Allah mama na." Ta kwala wa mamanta kira da ƙarfi. A hankali nurse ɗin ta zo gaban gadon ta kalli Abi wadda yake tsaye ya naɗe hannunsa a ƙirjinsa yana kallon ta, ta ce, "Sir, your patient ta tashi ko? Hello Joel, ki bar kuka. I'm your nurse. Kubura sunana. How are you feeling now?"
Me ke damunki? Me ke miki ciwo yanzu? Ta yi magana tana fisge filon hannunta. Cikin dabara ta fashe da kuka tana komawa ƙarshen gado. Ta sa hannunta ta tare fuskanta tana kuka sosai tare da kare fuskanta. A ruɗe ta ce, "Mama, ina mamana?" Cikin rarrashi nurse ɗin ta ce, "Don't worry, mamanki za ta zo yanzu nan. But for now, ga mamanki, wai ga maganinki ki sha. In har kika sha magani kika ji sauƙi, da safe sai mu sallame ki, sai ki je ki ga mama." Cikin wani irin yanayi take kallon shi. Ta yi magana tana nuna mata Abi, wadda a hankali tana hawaye sosai. Juyo da kai ta yi ta kalle shi, suka haɗa ido. Da sauri ta sake dukar da kanta tana kare fuskanta da hannu ɗaya, tana share hawayen da suke zubowa daga fuskanta. Maganin da nurse ɗin nan ta bata ne ta kai setin bakinta. Da murmushi ta, "Yawwa, open your mouth, ki sha maganin, babu ɗaci." A hankali ta buɗe bakinta, hannu na rawa lokacin da ta buɗe baki. Da sauri nurse ɗin ta sa mata magani ta haɗiye. Hawaye na gangaro mata, murmushi ne a fuskanta. Ta ce, "Good." Kallon shi ta ce, "Sa ta ci abinci please, I will come back anjima, zan yi checking na komai nata na gani." Ta juya ta fice daga ɗakin. Saukar da kanta ta yi ƙasa tana kuka inda take gogewa da bayan hannunta. Ƙara jan kujera ya zauna tare da ɗauko take away ɗin da ya mata na shinkafa ne da miya, ya sa cokali a ciki yana miƙa mata. Kau da kai ta yi gefe guda tana kallon, tana kare fuskanta da kyau. Murmushi kawai ya ce, "Take the food and eat, ko kuma na yi miki ɗura da ƙarfi. Kin san dai dole ko?" Ya yi magana ne haɗi da ɓata rai baki ɗaya. A ruɗe ta fashe da sabon kuka tana kallon shi. Haɗa ido da suka yi ne ta juyar da kanta gefe tana goge fuskanta da hannu guda. Matsar da kujeran baya zai tashi, hakan ya sa ta yi ihu da yar filon da yake wurin ta ajiye tare da miƙa mai hannunta da ke ɓari. Da sauri ba ta abincin ya yi da murmushi. Karɓa ta yi kawai tana goge fuskanta. Murmushi ya ƙara yi, haka kawai ya ji yarinyar ta burge shi. Lokacin da ya duba ya kalla yadda hannunta ke ɗiban abincin, murya can ƙasa ce, "Na baki da kaina mana." Da sauri ta girgiza masa kai ba tare da ta kalle shi ba. Ta ɗebo abinci kaɗan ta kai baki, hannunta na rawa sosai. Yana binta da kallo ce, "What is your name, Jewel?" Ɗago da kai ta tana kallon shi, ta janye idanunta dan ba za ta iya jure kallon shi ba. Ƙirjinta na bugawa, za ta iya ƙwarewa abincin ya tsaya mata a ƙirji. Ya ɗauki ruwa ya bata, ya balle marfin ya miƙa mata. Karɓa ta yi da sauri ta sha. Hakan ya sa ya miƙa hannu ya karɓi ruwar, yana kallon fuskanta tare da karɓan take away ɗin nan. A hankali ya ce, "Yaya sunanki?" Ya yi magana yana ɗebo abincin daga cokalin zai kai bakinta. Ƙara zaro idanunta ta yi tana kallon shi, tana masa wani irin yanayi. Kallon abincin da ya kawo bakinta ya ta buɗe ya sa mata. Limshe ido ya a hankali ya ci gaba da bata. Cikin wani irin yanayi muryarsa can ƙasan maƙoshe ce, "Open your mouth." Ja da baya ta yi kan gadon a ruɗe cike da cokalin nan, sai da ta kai ƙarshen gado. A haka dai ta fashe da kuka tana kare fuskanta a hankali. Wani tsawon da ya mata ne sa ta razana. A hankali ta nutsu. Ya ci gaba da bata abincin nan yana kallon ta ba tare da ya mata magana ba. Tana buɗe baki yana sa mata. A haka ya ci gaba da bata abincin sai da ta ce, "Na ƙoshi." Rufe abincin ya yi ajiye inda yake. Ya ɗauki goran ruwa ya bata. Karɓa ta yi ta sha kaɗan, ya karɓa ya ajiye yana kallon yadda ta koma gefe inda bakin ta ya ɓaci. Ya ɗauko hankicif daga aljihun shi ya miƙa mai setin bakinta ta ya miƙa mata. Yana wani irin kallonta a ruɗe. Ta yunkura za ta yi baya, da sauri ya kamo waist ɗinta. Wani irin kallon ta yake yi. Kwalalo ido ta yi tana kallon shi a dibirbirce kamar wacce ta take shirin suma. A hankali ba tare da ya kalle ta ba ya goge mata bakinta. Har ya gama yana kallon ƙwayar idanunta, ya zare hankicif ɗin shi ba tare da ya sake ta ba, yana riƙe da ita har lokacin ya ce, "What is your name?" Kulle idonta ta yi gam kamar ba za ta buɗe ba, saboda ba za ta iya jure kallon da yake mata ba. Ita tunda take bata taɓa ganin mutum mai ido irin nashi ba. Ya ɗora yatsan shi kan hancinta yana kallonta. Wani irin yanayi da ta ji ya sake tambayar ta ya sunanta. Ta ɗan nisa sosai. Sanyin da ta ji ne na yatsar shi a haka a jikinta, hakan ya sa ta yi wani irin ajiyar zuciya tare da cewar, "Amatullah." Ya yi murmushi sosai wanda ya ƙara masa kyau mai sauti. Hakan ya sa ta buɗe idonta. Kallonta kawai ya sake ya ce, "Your name ya yi sosai like you, da yadda kike da kyau." Sake ware idanunta ta yi ta kalle shi a tsorace. Ya gyaɗa mata kai tare da cewa, "Yes, you are beautiful." Saukar da idanunta ƙasa ta yi, hakan ya sa ya sa hannu ya kamo haɓarta ya ɗago fuskanta. Ta dube shi, ya dube ta sosai. Zuciyarta Yana neman daina aiki saboda kallon da yake mata. Da sauri ta sa hannunta ta cire hannun shi da ke jikinta wadda ya ɗago haɓanta da shi. Muryar ta na rawa sosai ta ce, "Stop touching me." Da sauri ya ce, "Why?" Taɓe baki kawai ya ce, "Babu kyau ko?" Haka ne, in a UK normal thing ne hakan ɗin a UK. Shiru kawai yana kallon yadda har lokacin hawaye yake fita daga idonta. Yana jin wani yanayi, ga baki ɗaya jikinta sai rawa yake saboda riƙe ta da ya. A hankali ya ce, "Kina so na sake ki?" Ta ɗaga masa kai ba tare da ta kalle shi ba. Ya murmushi ya ce, "To ki bar kuka, sannan kuma listen to me, I want to talk to you. Idan ba haka ba, I will hold you and touch you again." Da sauri ta sa hannu ta share hawayenta, ta kalle shi tamkar menene, kallo ne irin na an tirsasa ne. A hankali ya janye hannun shi daga waist ɗinta, ya ja kujeran roban nan baya, ya zauna nesa da ita kaɗan, dan ya san idan har yana kusa da ita to zai taɓa ta. Yana buƙata kuma ta zama comfortable ne saboda tambayoyin da zai mata. Wanda kuma duka duka shi ɗin ma a nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na huɗu.